Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da ya umarci masana da su yi bayani na gaskiya, kar su ɓoye ilimi. Kuma shi ne Ubangijin da ya umarci shugabanni su zamanto masu adalci, kar su yi zalunci, kar su yi cuta. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, sun bi na mutane idan suka gyaru, kowa zai gyaru, kuma rayuwa za ta yi daɗi. Wannan sunfin na mutanen idan suka lalace, to al'ummar gari sun shiga uku kuma sun gamu da matsala. Sunfi na farko su ne malamai. Idan malamai suka gyaru, mutane za su zama gyararru. Idan ko malamai suka lalace, to suwa mutane daɗa taɓarɓarewa suke yi. Malamai su ne suke yi wa mutane bayanin halal da haram, su ne suke bayanin daidai da abin da ba daidai ba. Idan malamai suka lalace, in aka yi musu fatawa, to ba za su ba da fatawa ta gaskiya ba, za su faɗi son zuciyarsu ne. In ma ba a yi musu fatawa ba, sai sun yi wa kansu fatawa domin su gaya mutane son zuciyarsu. Saboda haka malamai su ne suke gadin addini. Lokacin da suka bar wannan aikin nasu suka shiga aikin da ba nasu ba, suke taya wasu aikinsu, to a wannan lokacin ne za a samu da 'yan fashi na addini, da 'yan yankan aljihu na addini, da 'yan sara suka na addini za su lallaɓo su shigo cikin addinin, kuma su yi ɓarna wacce ana son a gyara ta sai an sha wahala. Shugabanni su ne simfi na biyu waɗanda idan suka gyaru, in a gari ne zaman gari zai daɗi, in a ƙasa ne zaman ƙasa zai daɗi, in a duniya ne shugabannin duniya suka gyaru, to duniya za ta yi daɗi. Idan suka lalace, to za su ha'inci waɗanda suke shugabanta, su sace musu dukiya, su ɓarnatar musu da dukiya, kuma su faɗi abin da har birnin zuciyarsu sun san ba haka ba ne. To idan al'umma ta gamu da wannan matsalar guda biyu, lalacewar malamai da lalacewar shugabanni, to wannan al'umma ta shiga uku, ta lalace. Allah ya tsare mu. Shi sa aka ce ilimi amana ne, shugabanci amana ne. Allah zai tambayi malamai game da ilimin da Allah ya ba su, zai tambayi shugabanni masu mulki game da mulkin da Allah ya ba su, sun yi abin da ya dace ko ba su yi abin da ya dace ba. Abin da ake nema ga malami ya zamanto mai nufatar Allah da iliminsa da karantarwarsa da fatawoyinsa. Baya yin fatawa saboda ya daɗaɗa wasu, baya yin fatawa saboda ya bakanta wasu, baya yin wani bayani saboda ya huce haushi don an masa wani abu, sannan ko baya zama ɗan aikin wasu. Yakan yadda ya zama mai yin aiki don Allah. Mutane sun ji daɗi ba su ji daɗi ba, shi dai Allah yake nufi. Kuma ya zamanto amini a cikin iliminsa da karantarwarsa da fatoyinsa, mai gaskiya cikin fatoyinsa da karantarwarsa, ya yi wa kansa nasiha, ya yi wa al'umma nasiha, kada ya ha'ince su a cikin ba da ilimi. Ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na bayani na abin da Allah ya sanar da shi. Haka na shugabanni so ake su zamanto masu yi wa waɗanda suke shugabanta nasiha, kar su ɓarnatar musu da dukiya, kar su ƙi musu aiki, kar su ha'ince su, kar su zalunce su, kar su yi musu mugunta. Inda wani haƙƙi da ya rataya a wuyansu, su yi ƙoƙarin su sauke wannan haƙƙin.
Kuma su yi adalci tsakanin waɗanda suke wa shugabanci, kada su zama mugaye masu mugunta. Kuma su daidaita mutane wajen raba haƙoƙi na ƙasa, haƙoƙi wanda Allah idan ƙamana su a kansu. Kuma shugabanni su zamanto duk maganar da za su faɗawa waɗanda suke shugabanta, su tabbatar gaskiya suka faɗa, kasi musu ƙarya, su ji tsoron Allah akan wannan dama da Allah i ba su. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce babu wani shugaba da zai ɗauki nauyi na shugabantar musulmi ya ƙi dagewa i abin da ya kamata, ya ƙi sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, face wanda ya shugabanta su shiga aljanna su bashi, shi ba zai shiga ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin cin amana ta mulki, akwai wani gurbi da ake buƙatar wani nau'i na mutum ko wasu nau'i na mutane wanda ake so a ɗaɗɗora a gurin, kuma ga wanda suka cancanta an san su, sai dai ba su da doguwar ƙafa, ba su san kowa ba, ba su da gata, sai a basu, sai a ɗebo wanda ba su cancanta ba, sai a sassaka a waɗannan guraben. An san ko ba za su iya ba. Wannan yana daga cikin ha'inci da kuma cin amana wanda mai mulki zai yi, ya ajiye wani mutum a inda bai cancanta a ajiye shi ba, ya ɗauke wanda ya cancanta daga gurin da ya cancanta ika wanda bai cancanta ba, saboda nasa ne ko suna tare. Ya zo a cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wani mutum, ba a ce ma shugaba ba, ma min abdin, kowane irin mutum ne, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Allah ya baka kulawa da wasu mutane, sannan mutum ya mutu yana ha'intar su, face Allah ya haramta masa shiga gidan aljanna. Don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa sahabbansa guda biyu wasiyoyi. Na farko shine Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wasiya da abubuwa guda 9. Na biyu shine Abu Zar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wasiya da abubuwa guda 7. In ka hada zaka ga wasiyoyin manzon Allah ga al'ummarsa wanda suka zo a cikin wannan hadisan, wasiya ce guda 16. Ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafe su, ta shafi kowa. In dai kai musulmi ne, ka yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to wannan wasiyar da kai ake. Sahabin manzon Allah Abu Darda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasiya da abubuwa guda 9. Abu na farko ya ce da ni kan ne shirka. A cikin hadisin manzon Allah yake cewa ko da za a yi gunduwa gunduwa da kai, ko da za a toya ka a cikin wuta, kakai da kai shirka. Innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Domin duk wanda ya shirka da Allah kuma ya mutu yana shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna, kuma shiga wuta ya zama dole a kansa. Allah ya tsare mu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, manzon Allah ya ce kakka kuskura kai bar sallar farilla da gangan. Abin da ake nufi da barin sallar farilla da gangan ba fa na nufin ka ƙi yin sallar ba, a'a, lokacin ta yayi ka ƙi, ko ka ce sai ta nuna tukuna, ko da saura masallacinmu ba su yi ba, ko ba yanzu suke yi ba. In dai lokacin sallah yayi, manzon Allah ya ce ka je ka yi sallah, ya ce ka kiyayi barin sallah. Sai manzon Allah ya ce wa man tarakaha muta'ammidan bari'at minhu dhimma. Duk mutumin da ya bar sallar farilla da gangan lokacin ta ya fice, to Allah ya kulawar da Allah yake masa, Allah ya ɗauke wannan kulawar, Allah ya fita harkarsa, watan ba ruwan Allah da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wasiya ta uku, kakka kuskura ka sha giya. Duk wani abu wanda zai sa a yi maye, duk wani abu wanda zai gusar da hankali, kakka sha shi. Shi yasa wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Yana da wata lalura, ana son za a yi masa wani magani wanda za a yanki wani guri a jikinsa. Aka ce za a yanka amma ba zai iya daurewa ba, amma dai za a bashi abin da zai gusar da hankalinsa. Yace wannan ni'imar da Allah yi min babu abin da zan sha ya gusar da ita, ina sane. In dai maganar wannan ciwon ne sai na sha abin da zai sa hankali na ya gushe, a bashi. Kuma an samu a cikin malaman wannan zamanin ya samu kansa wanda aka gaya masa irin abin da za a yi amfani da shi wajen kansar, ya fahimci cewar abin zai gusar da hankali, ya ce ba na so, ya ce a ƙyale shi ya koma ga Allah haka. To manzo Allah ya ce kakka yadda ka sha giya, ba shan giya, ba shan wiwi, ba shan sholusho, babu haɗa maganin bacci a shashi sama da abin da ya kamata a sha. Duk wani nau'i na abin da ke sa maye ko gusar da hankali, ko da baka yi tangaɗi ba, annabi ya ce da wannan sabon ka kiyaye shi. Ya ce domin duk abin da zai gusar da hankali shine mabuɗi, shine makullin buɗe dukkanin wani sharri. Yanzu ga mafi yawancin matsalolin da muke fama da su, ai akwai maganar shaye-shaye. In ban da wanda ya sha wani abu ya gusan masa da hankali, wane ne zai soka maka wani abu mai tsini ka mutu ya ɗauki wayan ₦10,000? Wane ne ina tsammanin zai samu wani abu a gurinka, tsammani fa ike ba shi da tabbas, sai ya gama kashe ka sannan ya caje kai ga babu komai. Wane ne zai tarkata bayin Allah, itare hanya, ya kwashe su, ya shigar da su dajin Allah, ya zaunar da su a cikin ruwa, a cikin rana, a cikin sanyi, yana jiran a kawo masa wani kuɗi sannan ya sako su? Wataƙila man an kawo masa kuɗin ya ce ba zai sako su ba, ya kakkashe su. In ba wanda ya sha mugun abu ba, wane ne zai wannan? Annabi ya ce to ka kiyayi wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya masa wasiya ta huɗu, ice ka yi wa iyayenka biyayya, uwa da uba. Ko da babarka da babanka sun ce duk abin da ka mallaka na duniya sun ƙwace, annabi ya ce ka ce ya kwatu. Kana cikin gidanka babanka ya ce na ba da gidanka ga wane, ko na cefanar da gidanka zan yi cefane, ka ce ya sayu kuma an sayar ɗin, ka fita ka je ka kama haya. Duk abin da ka mallaka na duniyan nan, in babanka ko babanka ta ce haƙura ka bashi, annabi ya ce ka bashi. Na biyar, kar ka yadda a yi rigima da kai akan shugabanci, musamman wanda ya samu shugabanci, ko tare kuka yi takara, ko ku masoyawa ne mabiyawa ne, idan dai ya kada ku ya samu, to ku yi haƙuri ku tara gaba kuma ku jira ko dai ya mutu ko isauka dan kansa ko tenuwa ta ƙare, sai ku ƙara jarraba sa'a ku. Amma rigima ta ƙare duk wanda ya samu mulki, saboda rigima da masu mulki akan mulkinsu tana jawo a zubar da jini, tana jawo a yanke zumunci. Mafi yawancin masu mulki in sun samu mulki kansu yana kullewa ga baki ɗaya. Duk tunani irin wanda mutane suke su ba sa yi. Da kayi motsi akan maganar mulkin su, to za su iya salwantar da rayuwarka, za su iya salwantar da lafiyarka, za su iya barar da komai. Ko mun ga wannan a tarihi a kusa-kusa, shugaban ƙasar da nike ƙasarsa da kansa ya dinga sawa ana ruwan bam a garuruwan ƙasarsa, sai da ya rushe kashi 90 na ƙasarsa da kansa saboda ya ci gaba da mulki. Kuma Allah kaɗai ya san mutanen da ya kashe banda wanda suka mutu suka bar ƙasa. An samu wannan kuma musulmi ko wanda yake da'awar musulunci a kuma ƙasar musulmi, ko musulmin ya yawa haka. Shi sa aka ce mulki da kuka gan shi wani abu ne wanda ake cewa da shi aqim, wato ba shi da baya haihuwa. Mai mulki zai iya salwantar da ran ɗansa saboda mulkinsa, zai iya salwantar da ran uwarsa ko ubansa saboda mulki. A tarihi ta faru da yawa. Wani ya kashe babansa dan ya, wani ya kashe uwarsa, wani ya kashe kaninsa, wani ya kashe wansa, wani ya kashe ɗan uwan babansa, wani ya ɗaure dukkanin ƴan uwan babansa saboda ya ji daɗin mulki. Wani ya kashe malamai, wani ya ɗaɗɗaure malamai, duk saboda a ji daɗin mulki kuma a ci gaba da mulki. Wanda kuma komai daren daɗewa mulkin sai ya tafi, ko ya tafi ya bakka ko ka tafi ka bashi. Ba yadda za a yi. Duk wanda ike kan wata kujera ta mulki, ku ba shi lokaci, ko dai mulkin ya ƙare ko shi ya ƙare. Wannan mu a shekarunmu mun ga wannan, musamman ma abubuwan da suka faru kwanakin nan a wannan ƙasa tamu, a kuma wannan jiha tamu. In kuɗi kake ji, ruwan kuɗi, to wanda ya fi kowa kuɗi a saninmu Allah ya ce taho, kuma ya tafi. In ko mulki kake ji da soyayya da wasu suka nuna wani mutum da kyakkyawan zato da suka nuna masa, shi ma ya sauka daga mulkin, kuma Allah ya ce taho, ya tafi. In ilimi kake ji na malanta, kake jin kafi kowa, to ka ƙirga malam wane da malam wane da shehu wane da alaramma wane, duk su ma sun tafi. In ka ɗauko gama garin mutane, su kuma Allah kaɗai ya san su kamar gyaɗa. Tunda masu kuɗi ba su da yawa a cikin mutane, masu mulki ba su da yawa a cikin mutane, malamai ba su da yawa a cikin mutane, gama garin mutane su suka fi yawa, kullum mutuwa suke yi. Saboda haka wannan babbar izina ce, babbar darasi ne wannan abubuwan da suke ta faruwa a cikin mu, yadda ya kamata kowa i sake yi wa kansa bita. Amma maimakon mai wannan tunanin, yanzu an ballo wata wutar, an ballo wani ruwa. Kuna jin abin da yake ta faruwa a social media. Kuma wannan duk yana daga cikin matsalolin malanta. Idan malanta ta samu tangarɗa, akwai aikin da ba na malamai ba ne, su bar masu aiki su yi aikinsu. Kuma dama haka abin yake, duk lokacin da ka ƙi yin naka aikin, to ba za ka samu wanda zai maka naka ba. Sai ka ɓata kanka lokaci ba ka yi naka aikin ba, kuma ka tafi kana aikin wasu wanda ban sa ka ba, ko ba za su biya ka ba, ba za su ce sun gode ba. Yanzu an zo ana ta magana akan wane ya mutu, shin Allah zai yafe masa ko ba zai yafe masa ba? Wannan ya zama shine hadisu sa'a. Malamai sun daddage, in ka ga yadda ake zazzara ido ana kumfan baki, dole sai Allah ya gafarta masa ko kuma dole sai Allah ba zai gafarta masa ba. Duk mutumin da ya mutu, fayil ɗinsa gaba ɗaya an tattara. Ku tambayi 'yan fansho, in ka gama aiki a ma'aikatar da kake aiki, ka shekara 35 ko ka shekara 60 ko ma 60 da nawa aka baka, in ka gama a dai jiha, ban san a ƙasa ba, a matakin jiha, ma'aikatarka za ta gama tattara fayil ɗinka da duk abin da ya shafe ka, za a kai shi pension board. Fayil ɗin kai ba za a baka ba, za a haɗa ka da wanda zai raka, zai kai shi ne. In kana jin tsoron kada a ɓata maka lokaci, shine za ka je ka nemi alfarma, sai a haɗa ka da wani ya riƙe fayil ɗin, kana bin sa a baya, ya je ya kai inda zai kai. An fa sallame ka, an gama da kai. Yanzu kuma sai dai ka jira kuma hukuncin Allah. Za a baka fansho ko ba za a baka ba? Za a baka gratuity ko ba za a baka ba? A nan duniya in ka gama aiki, haka ake wa fayil ɗinka. To a nan abin da ya shafi Allah kuma, kana mutuwa, fayil ɗin duk abin da kai a wannan duniyan na alheri ko na tsiya, an gama tattare shi, an gama, ya kuma koma gaban Allah. Kuma shine ahkamul hakimina, shine asra'ul hasibina. Hukunci kamar kifta da bismillah an gama. Mala'ikan mutuwa ina zuwa ina cewa da kai bismillah, kuna ido biyu da shi, ka gane matsayinka. Shi sa suka ce mafi yawancin mutane, in ka ga mutum ya zo mutuwa ya daina komai, kafin fa a zara ran ne, ido biyu kawai suke yi da mala'ikan mutuwa, komai nasa ya daina aiki, ba zai iya motsawa ba. Wani inda za ku ji ihun da ike lokacin da za a fitar da ransa, sai kowa hankalinsa ya tashi. Amma za ga idansa ya kakkafe, babu lokaci ya yi. To in mutum ya mutu ya koma ga Allah, ku bar wa Allah sha'aninsa. In kana jin kana da wani haƙƙi da bai biya ka ba, ka bari sai kun je lahira. Allah za a baka haƙƙinka a can. Ta iya yiwuwa ko a ce a karɓa a gurinsa a baka, ko kuma a yi maka wani abu, duk za ta iya yiwuwa. Amma dai al'amarin mutane idan sun mutu, ya kamata ko rigima ake a ƙare ta, ta ƙare. Shi sa wani sarki daga cikin sarakunan garin nan, mutanen da yi rigima da su ya ka da su, duk wanda ya mutu ko ba a gayyace shi ba sai ya je kan gawarsa, ya kafe kwagirinsa ya ce, mun ga taka tamu ta yi wuya. To ya faɗi wannan, mun ga taka tamu ta yi wuya, yanzu yana ina? Shi ma an ga tasa. Saboda ka duk wanda yake faɗar wane ya mutu, to shi ma taran za a faɗi tasa mutuwar. Wanda yake farin ciki wane ya mutu, to shi ma taran za a yi farin ciki da mutuwarsa. Wanda ya yi kuka don wane ya mutu, wata rana shi ma za a yi kuka saboda ya mutu. Kuma sannan babbar matsalar mu, ni na kasa gane irin karatun da ake yanzu. Akwai fa karatun da ba na social media ba ne, akwai karatun da ba na masallaci ba ne, akwai karatun da ba na kan mambari ba ne. Ba duk abin da malami ya sani zai zo ya gaya mutane ba. Haka sabon manzon Allah suka ce, kuna son a ƙaryata Allah ne ko a ƙaryata manzon Allah? Ko mu mun san akwai karatun 'yan firamare, akwai na 'yan ƙaramar sakandare, akwai na babbar sakandare, akwai na jami'a. In ka ɗauko karatun 'yan jami'a ka kawo 'yan firamare, za su gane ka? Abin da za su gane.
Akwai wanda an kai shi makaranta sai dai ya shiga play group, ai ta wasanni ana yi, shine abin da zai iya. Akwai wanda za ka yi masa karatu, in kai man na awa 3 kwakwalwarsa ta kulle, ba zai iya ƙara ba, sai dai kuma a ci gaba da shiririta. To dole wannan ina daga cikin abin da muke da matsala a kai, kuma yana daga cikin abin da yake jawo matsala a cikin al'umma. Kowace matsala malamai sai sun shiga, sai sun tattauna ta. Kowace magana malami sai ya faɗa. Kuma ga wannan fitinanniyar abar, ko kana kan ɗakin ka, kana kan gadonka, sai ka kafa kyamara, sai ka kama bayani, ka kama zuba. Kuma ga mutane mu da Allah yi mu fitanannu ne, duk wani abu na rigima shi muke so. Yanzu da za ka zauna kana karanta da mutane tsarki, kana karantar da mutane sallah, kana karantar da mutane wanka, ba wanda zai zo. Amma da ka ɗauko ta rigima yanzu nan sai a tare, ka zama babban shehi. Haka suke so, suna son abin da ike na rigima ne. In an gama rigima ko ba za ka ƙara ganin kowa ba, sai idan wata sabuwar rigimar ta taso. Su kuma mutanenmu yanzu an fara gano haka, in kana son a jiyo ka, in kana son a san ka, in kana son a gayyato ka, in kana son a kirawo ka, ɗauko abin da zai tada hankalin mutane sai a kirawo ka. To saboda haka mu kiyayi kawo mutane ghara'ibul ilm, duk abin da yake bai kamata a kawo mutane ba. Kuma yanzu wannan matsalar ma yanzu da aka ɗauko ake ta magana akan ta, ake gwani numfashi akan ta, wai me amfanin kawo ta? Ƙasar nan mun san halin da muke ciki. In akwai bayanan da malamai za su yi, kana yin bayanin akwai wanda kwakwalwarsa za ta bashi, eh wannan abin fa da aka faɗa da mu ake, ma mu ci gaba da tsiyar mu. So tun da an je lahira babu komai, duk abin da kai in Allah ya ga dama zai gafarta maka. Saboda haka tunda an ce wa yaghfir ma duna zalika liman yasha, malamai sun faɗi wannan, shikenan sai kowa shi ma sai ya ci gaba da tsiyarsa, ya ce ai babu komai tunda dai an je lahira. So ake kafin ka tafi lahira ka haɗa abu guda biyu: kana tsoron gamuwa da Allah, kana fatan rahamar Ubangiji. In an dace da rahama shikenan, in ba dace da rahama ba an gamu da azabar Ubangiji. To wannan tsoron gamuwa da Allah ɗin da kake, sai Allah ya ce ya yafe maka. Kuma za ka gani wannan a cikin tarihi akwai da yawa. Akwai wanda ma tsiyar ce i da yawa, in Allah ya ga dama sai mai da ita kyakkyawan aiki. Tsiya ce fa. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Tsiya ce mutum ya yayi yayi yayi, sai Allah ya ce duk ta zama alheri, zo ka tafi aljanna. Wani kuma alherin yayi yayi da yawa, sai a ce alherin naka ba a karɓa ba, tafi wuta. Kana da abin da zaka ce? Ba ka da abin da zaka ce. Wani mutum ya zo ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yanzu Allah zai gafarta masa. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce yanzu duk tsiyar da ni Allah zai gafarta? Ce duk tsiyar da kai sai Allah ya gafarta maka. Ya ƙara wa fajarati wa gadarati, fajircin da nai da cin amanar da nai da yaudarar da nai da muguntar da nai, duk Allah zai gafarta mu. Annabi ya ce Allah zai gafarta maka. Aka ce i juya ina kabbara har ya kure ina Allahu akbar, Allahu akbar, saboda ina ganin Allah zai gafarta masa. Amma kuma a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da gwargwadon da baibayi ne ka cuta na wani, ranar alkiyama sai ka biya. Akuya in ta tunkuyi yan uwarta wacce ba ta da ƙaho, ranar alkiyama ba za a ce da su su zama ƙasa ba, sai an kirawo mai ƙaho. In ma ba ta da ƙahon sai an mata ƙaho ta soki yar uwar tata, sannan za a tafi. Ba wanda zai shiga lahira, zai shiga aljanna da haƙƙin wani a kansa. Amma ta yaya za ka biya ne, ko za a biya maka, ko za a yi maka afuwa a yadda da wancan, wannan Allah shi ya san yadda za a yi. Saboda haka malamai ya kamata a kiyayi Ubangiji, kuma a dinga gaya wa mutane abin da ike shine zai musu amfani a rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira. A daina ɗauko musu manya-manyan abubuwan da za su ja musu matsala, su ja musu fitina. Ina jin wani yana cewa in Allah ya gafarta wa ni to shi billahi lazi la ilaha illa aljanna ma baya so. Kaga wannan matsalar da aka taso ta fitine shi, ya fitinu. In ka ce kana fatan tunda ba a yi kaza ba Allah ka isa ka a cikin aljanna, Allah menene za a yi wanda ba zai iya yiwuwa ba a gurin Allah? Sai ce to an ƙi a yi abin da kake so, shiga wutar. Ba zai fito da kai? Babu wanda zai fito da kai. Saboda haka wannan bakin da kuke ganin sa akwai matsala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa na wasiyoyi, daga ciki yake cewa kada a zo fagen daga ka gudu, ko da za ka rasa ranka, ko da abokanka sun gudu. In kuma Allah ya baka wani abu komai kankantarsa, ka ciyar da iyalinka, kakkai wa iyalinka rowa, kakkai musu ƙwauro. Kana da shi ka ce 'ya'yanka su tafi bara, kana da shi ka ce 'ya'yanka su tafi wani abu wanda zai cutar da su, kana da shi ka hana matarka.
Kana da shi ka hana 'yan uwanka. An ce duk abin da kake da shi komai kankanta sa, ƙoƙari ka yi ƙoƙari ka ciyar da wanda Allah ya ɗora maka nauyin ciyar da shi. Sannan Annabi ya ce kaka da ki iyalinka, ba duka ba zagi. Duka wai da ake cewa fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, ya ce Allah ya ce kai musu dan banzan duka. Matakai ne aka faɗa. Fa'izuhunna, ai musu wa'azi, wahjuruhunna, a ƙaurace musu, wadribuhunna. Sannan dukan a matakin ƙarshe kuma, sannan an gwada ya ake yin duka. Ba karyawa, babu fasa jiki, babu wani abu ne wanda ake sun ce ma fuka wucewa suka yi da asuwaki ake duka. Matarka ta ɓata maka da in zaka dake ta, asuwakin da kake guga da shi sai ka ɗan kai mata duka da shi. Kaga za ta gama kamar da wasa kake, ta kyalkyale da dariya, kai ma kyalkyale da dariya, magana ta ƙare kenan, an yi sulhu. To aka ce kaka da iyalinka, sannan ka gwada musu girman Ubangiji yadda za su tsoraci Allah. Wannan kun ga wasiya ce na abubuwa guda tara wanda manzon Allah yi wa wannan al'ummar tasa. Duk abin da zaka gaya mutane, gaya musu abin da zai sa su ji tsoron Allah. Kakka gaya musu abin da zai sa su muna da zato ga Allah. Kuma in zaka ba su ilimi, ka ba su ilimin da suke da buƙata, ilimin da zai sa mutum ya nemi yardar Ubangiji, ilimin da zai sa mutum ya bauta wa Allah kamar yadda Allah yake son a bauta masa. Amma kakka ɗauko manya-manyan ilimin muka wanda suna nan a ɓoye a cikin littattafai, malamai ma ko ta kansu ba sa bi, in ma sun zo shafa su suke, ba sa tsaya su yi ta shari'i. Muku yanzu sai a ɗauko wani abu wanda ke mai rikici, sai mutum a wannan gurin ne zai buɗe iliminsa, zai sharhin abin da ba za ka taɓa ganewa ba. Duk kuma yadda za a ganar da kai, wallahi ba za ka gane ba. Hadisin da aka ɗauko, hadisin Ummu Haram da aka yi magana a kansa kwanan nan, yanzu wani bakane ne za ka yi masa bayanin falalar kwarkwata i gane? Akwai wanda zai gane tsakaninku da Allah? Wane ne za ka yi masa bayanin cewar kwarkwata falala ce ko alheri ce? Duk cikin masallacin nan ina kyakkyawan zaton ba mai kwarkwata. To me dalilin sai an ɗauko wannan hadisin ana bayaninsa? In baka san shi ba, Allah zai shigar da kai wuta. Yana cikin abin da za a tambaye ka ranar alkiyama: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka? Baya ciki. To wannan shine ake cewa akwai ilmumukan da ba a magana kansu. Kuma sannan ma an ka zo zaka kawo wannan hadisin, shi din ne, to amma an masa fassara barkatai. To ɗauko fassarar da take ita ce tafi dacewa ka kawo ta. Shi sa Allah ya gafarta wa Dr. Ahmad Ibrahim Bamba na BUK, yake cewa wai wasu mutanen me matsalar su da manzon Allah ne? Duk abin da za a ɗauko wanda zai tada hankali ya shafi manzon Allah shine za a tsaya a yi ta rigima a kansa. To ire-iren waɗannan karatuttukan ya kamata a dinga dubawa idan za a yi su, kuma sannan mutane su daina bibiyan irin wannan karatun. Kuma ina yawan nanatawa, social media ba makaranta ba ce, guri ne kawai ake ɗan maka taɓa ka lashe. Amma in kana son karatu, ka tafi inda malamai suke, gaje ka ɗauki karatu. Amma social media mutum zai ta karkare ne i tattara abin da yake jin wannan abin, ko dai zai fito da shi ko zai fito da iliminsa, a nan zai fito da shi. Amma karatu wanda ake yi na gaskiya ana yin sa kaɗan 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 ne har aje inda ake so a je. Allah maɗaukin sarki ka taimake mu. Akwai abubuwa da yawa ba za su iya faɗuwa ba saboda lokaci. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya shirye mu, ya tabbatar da mu akan shiriya. Magabatan mu Allah kai rahama gare su, wa ƴan uwanmu da suka rasu Allah ka ji kansu, irin su Dr. Abdullahi Yankaba, babban aminin mu, malami mai ƙoƙarin karantarwa, wanda Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa a wannan satin da muke ciki. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Wannan babban attajirin na ƙasa wanda ya taimaki al'umma, ya gina al'umma, Alhaji Aminu Alasan Ɗanta ta, Allah ya kai rahama gare shi, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Shi ma shugaban ƙasa da irasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya shafe masa. Mu ma Allah ka dube mu da rahamarka, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka raba mu daga kunyar duniya da azabar lahira. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa qumu ila salatikum yarhamkum.